أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi wa ‘yan uwana musulmai barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Litinin mai tarin albarka, a 14 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya, hijirar Annabi Isa alaihi salam idan ta tabbata. Shi ne daidai da 10 ga watan 8 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1443. Bayan haka, kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata cewa a wannan masallaci na Masjidus Sahaba da ke Bakin Ruwa an shirya wata gagarumar muhadara mai taken makon matasa. A muhadara ce da aka shirya ta kusan mako ɗaya, wanda Allah ya kaddara cikin ikonsa cewa yau ɗin nan ranar Litinin a irin wannan lokacin, a irin wannan yanayin za a haɗu a wannan unguwa mai tarin albarka domin gudanar da wannan muhadara mai tarin albarka. A kamar yadda muke gani kuma muke ji muke saurara, a kusa da ni akwai malam da zai gabatar da wannan muhadara mai taken ko da aka sanya mata maudu'i mai suna Shi'a da munanan aƙidunta. A Malam Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab shi ne zai gabatar da wannan muhadara. Malam Nafi'u Usman Musa shi ne zai masa ta'aliki. A ƙa'ida, kamar yadda sanarwa ta fita, mutane za su ga cewa mai gabatarwa bai halatta ba, a duba da wani yanayi na uzuri da ya riƙe shi, wanda muna sa ran insha Allah ta'ala kafin mu tashi zai halarci wannan waje mai tarin albarka. Dama Malam Bahaushe yana cewa kana taka ne, Allah yana tasa. Wa ma tasha'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Allah ya hukunta cewa Malam Rabi ba zai gabatar a yanzu ba, wataƙila sai dai ya zo ya riski ana gabatarwa. Muna addu'a Allah ya iso da shi lafiya. A ɓangaren hannun malam da zai gabatar, ɓangaren hannuna na dama, akwai malamin da zai masa ta'aliki kamar yadda na faɗa. A kusa da shi kuma ina hango a ɗaya daga cikin malamai na, Malam Mustapha Hamza Lambu, shi ma na ga ya samu halatta wannan waje. A kusa da shi ina hango a ɗan uwa, yaya kuma abokin gwagwarmaya, a Malam Abubakar Shafi'u Rijiyar Zaki, a shi ma na ga ya samu halatta wannan waje mai albarka. A kusa da shi kuma akwai ɗan uwa aboki, shi ma abokin gwagwarmaya, Malam Ahmad Muhammad Kabir Yunus.
Shi ma na ga ya samu halatta wannan waje mai tarin albarka. A kusa da shi kuma akwai babanmu kuma kakanmu, a ɗaya daga cikin manya-manyan wannan unguwa, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da ikhlasi, a Alhaji Kabiru Muhammad Tukur, na ga ya samu halatta wannan waje. A idan na dawo ɓangaren hannuna na hagu, a akwai shi mai taro mai gayya, ma'ana mai masaukin baƙi, a Sheikh a Malam Abdulkadir Balarabe Bakin Ruwa. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi. A kusa da shi kuma akwai a malami kuma yaya shi ma, Malam Usman Shagari Tijjani na Kudu, shi ma na ga ya samu halatta wannan waje mai albarka. A kusa da shi kuma akwai Malam Hafiz Musa Inuwa Bakuji. A dukkanin waɗannan sun samu halatta wannan waje mai albarka. A kusa da shi kuma akwai Ustaz Kabiru Hudu Unguwar Bawa. A Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shi ma malam malami na ne, ba mantawa ne da shi ba. A ƙa'ida na biyu da na fara ta dama sai kuma na yi hagu. Allah ya ƙara malam lafiya. A da kuma sauran 'yan uwa da suka samu halatta wannan waje mai tarin albarka, ina mana addu'a da fatan alkhairi. A yadda kowa ya halarci wannan masallaci mai albarka, Allah ya ba mu ikon komawa gidajenmu lafiya. A muna addu'a Allah ya sanya wa malam ikhlasi da imani, ya kuma ɗora harshensa wajen faɗin daidai, ya kuma karkatar da harshensa wajen faɗin abin da ba shi ne daidai ba. A duba da yanayi, kar in cinye lokaci, zan gabatar da malam. Falyatafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan unguwa mai albarka, Goron Dutse, ƙarƙashin unguwa da ake kiran Bakin Ruwa. Muna farin ciki da muka tsinci kanmu a wannan unguwa mai albarka. Kuma ina fata Allah madaukakin sarki da ya sa aka zaɓo ni a matsayin wanda zan gabatar da muhadara akan wannan muhadara mai taken Shi'a da munanan aƙidunta. Muna fata Allah madaukakin sarki, Allah ka dace da mu, Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon faɗan daidai, abin da yake na kuskure Allah ka yafe mana. Bayan haka, wannan muhadara na kasa ta kashi huɗu, wanda insha Allah idan lokaci ya ba mu za mu tattauna abubuwa guda huɗu. Na farko, za mu yi magana akan ita Shi'a kanta, me ake nufi da Shi'a. Na biyu, abu na biyu shine bayyana Shi'a da zuwan Shi'a, a wanne lokaci aka fara samun Shi'a, asalin lokacin da aka samu Shi'a. Na uku shine rabe-raben wannan Shi'a ɗin, domin akwai kashe-kashe na Shi'a. Na huɗu, hatsari ko kuma wasu abubuwa da suke da hatsari wanda suke tattare da wannan aƙida ta Shi'a. To insha Allah, idan Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya ba mu lokaci, za mu tattauna akan wannan al'amura. Abu na farko, idan aka ce Shi'a, wannan al'amari ne musamman a ɓangaren abin da ya shafi lugha.
Aka ce shi'a shine al-ittiba wa nasra, abu wani abu da kuma taimako akan wani abu. Wannan shi ake kira da shi'a. Al-Khalil bin Ahmad ya faɗa a cikin Al-Ain a shafi mujalladi na farko, shafi na 124, yake cewa wa shi'atu qaumun yatashayyahuna ay yahawuna ahwa qaumin wa yatabi'unahum. Abinda ake nufi da shi'a su ne wasu mutane da suke keɓance kansu akan wasu soye-soyen zuciya nasu, sannan kuma ana wa yatabi'unahum, ana bin su akan wannan aƙida tasu. Wa shi'atu rajul ay ashabahu wa atba'ahu. Idan aka ce shi'atu rajul, ana nufin wannan mabiyan mutanen da kuma wanda suke mutanensa, to sai a ce shi'atu rajul. Sannan wa kullu qaumin ijtama'u ala amrin fa hum shi'atu, fa hum shi'atu. Duk mutanen da suka tattara akan wani abu, wata fahimta, wani ana kiransu da shi'a. Allah yake cewa a min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Bayan Allah madaukakin sarki ya magana akan cewa sun rarrabu, shi'an shine dai ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a. To wani abin da ake nufi da shi'a kenan. Aljauhari ya faɗa a cikin Al-Sihah na Jauhari kenan, mujalladi na farko, shafi na 376, yake cewa shi aka rajul atba'uhu wa ansaruhu yuqalu shaya'u kama yuqalu wala min alwali. Abinda ake nufi da shi'a, inji shi aljauhari, yake cewa shine mabiyan mutum da mataimakansa. Ana cewa shaya'u kama yuqalu wala, ana cewa ya jibince shi, to na sai a ce waliyinsa ne wannan wanda ya jibince shi kenan. Wannan shine a takaici. Abinda za mu magana a kansa shine shi'a, aqidar shi'a da munanan aqidunta. Ita wannan shi'a din da munanan aqidunta da lokacin da ta fara bayyana. Mataki na biyu, lokacin da shi'a ta fara bayyana, akwai ɓangaren shi'a a siyasi wa akali. Ɓangaren shi'a siyasi ya kasance al'amarinta ya fara bayyana ne a cikin lokacin zamanin a Sayyidina Usman bin Affan. Wasu mutane suka keɓance Sayyidina Ali da falala, wasu kuma suka keɓance Sayyidina Usman da falala, suna ganin cewa Sayyidina Usman shine aula bil khilafa, wasu kuma suna ganin cewa Sayyidina Ali shine aula bil khilafa. To shine aka fara samun shi'a wacce take mai ɗan tsafta tsafta a wancan lokaci. Shine wa akwai ɓangaren da suka keɓance cewa Sayyidina Ali ya fi falala, wasu kuma suka keɓance Sayyidina Usman ya fi falala. Wannan ita ake cewa shi'a a siyasi. Sannan shi'a ta biyu shine al'aqali. Wannan ta kasance akan hannun Abdullahi bin Saba, wanda ya bayyana musuluncinsa a lokacin khalifancin Sayyidina Usman. Ya zo bayan ya bayyana musuluntarsa, daga ƙarshe ya ɗauki abin da yake tuta ta fitinan mutane a cikin addininsu. Ya rarraba mutanensa garuruwa kala-kala domin ya wannan aƙidar tasa mummuna. Daga cikin garuruwan da ya rarraba wannan mutanen nasa akwai Al-Iraq da Sham da Misra da kuma suka kewaye Madina. Bayan ya ga ya bayyana musuluncinsa a wajen Sayyidina Usman, ya nuna cewa shi musulmi ne. Saboda haka dama akwai makida da ya koyi a cikin zuciyarsa, akwai abin da ya koyi wanda zai yi wa makirci, zai yi wa musulunci makirci. Saboda haka sai ya rarraba mutanensa domin mai suke shi yanzu Sayyidina Usman zuwa garin Iraq da Sham da Misra. Saboda haka a wannan lokaci, daga ƙarshe a taƙaitan taƙaicewa, Shi'a su suka kashe Sayyidina Usman bin Affan, suka shiga har gidansa suka kashe shi. Saboda mai wannan aƙida da ya kora su. Abdullahi bin Saba shine wanda ya fara asasa Shi'a. Duk Shi'a da ake gani, to shine asalin wanda ya fara asasa ta, kamar yadda ya zo a cikin Tarihin Tabari, juz'i na 3, shafi na 411. Daga nan abin da ya kamata mu fahimta shine abu na biyu, a rabe-raben wannan shi'a ɗin, rabe-raben da aka samu shi'a kenan. Shi'a Ta kasu kashi rabe-rabe wanda yake mai yawa. Kamar a Dr. Nasir Al-Ghifari yake cewa shi'a ta kai kusan rabe-rabenta 73. Wasu malamai suka ce ta kai ma har kusan 300. Shi'a kasa kasanta, shi'a kaza, shi'a kaza, wanda za mu ba da misali insha Allah a daga cikin wannan shi'o'i. Mafi illa a cikin 300 nan su ne guda 20. Saboda haka daga ciki akwai shi'a albatiniya, shi'a da ake ce mata albatiniya, su ne arrafida, ana ce musu a ja'afariya, duk sunansu ne. Wanda aka fi sani a yanzu su ne shi'a da take a Iraq, wanda za mu ɗan ba da wani musamman ita take damu mu a yanzu. Za mu ɗan ba da aƙidun da yake cikinsu, sannan kuma ba da sauran misalai na sauran shi'a ɗin. Shi'a albatiniya ita ce rafida al-ma'ruf al-an fi Iraq kenan, wacce aka santa a Iraq a yanzu, wanda ita ce mafi illa daga cikin shi'a. Bayan ta kuma akwai al-mahuna, wacce za mu zo, wanda ita ma tana daga cikin mafi illar shi'a, wacce suka ce mala'ika Jibril ya yi kuskure wajen ba da risala. Risala da zai bayar ta manzo Allah sai na Ali ya kamata ya bayar, sai ya ha'inci risalar da Allah ya turo shi. Waɗannan shi'a guda biyu su ne mafi illa. Don haka yana da kyau za mu magana a kansu domin mutane su fahimci munanan aƙidan da suke cikin shi'a. Shi'a yahudanci ne. Shi wannan Abdullahi bin Saba ba Yahude ne, asalinsa ba Yahude. Sai ya zo ya bayyana musuluncinsa saboda me? Yana so ya wannan musuluncin illa. Dama shi musulunci ba a cin galaba a cikin wannan musulunci sai an shiga an ma'ana an haɗa da 'yan cikinsa. Duk abin da kake so kai makirci sai ka nuna cewa kana cikin wannan abu. Saboda haka a wannan lokaci Abdullahi bin Saba ya zo ya bayyana aƙidarsa cewa shi fa ya musulunta, da ƙarshe ɗauki tuta kuma ya ga wannan musulunci. Shi da muke magana a kanta daga cikin aƙidun Rafida, musamman wacce ita ta zo mana wannan ƙasa ta da muke ciki da kuma Iraq. Daga cikin aƙidarsu al-imamatu wal qawlu bi asmatil a'imma, cewa akwai sun ce suna da limamai guda 12, wanda za mu zo mu magana akan wannan limaman guda 12. Sannan suna magana akan cewa limaman nan nasu guda 12 ma'asumai ne, ba sa laifi, ba sa kuskure. Sannan daga cikin aƙidar Rafida imamatul mahadi, akwai limancin mahadi wanda zai bayyana a kamar da suke faɗa cewa akwai mahadi. Duk yanzu ana zalunta su ne, Qur'ani bai cika ba, musulunci bai cika ba, suna duk abubuwan abin da ya shafi musulunci akan darura ne kafin mahadi ya zo ya kawo musu abin nan addini na gaskiya. Hatta Qur'ani a wajensu akwai kofin da yake ingantacce, suna ganin wannan Qur'anin ba cikakke ba ne, akwai Qur'anin da za a kawo musu lokacin da mahadi zai bayyana. To daga cikin aƙidar su sun bayyana cewa mahadi zai bayyana. Sannan daga cikin aƙidar Shi'a Rafida al-qawl bi wujubil ijma', sun ma'ana daga cikin aƙidar su wajibi ne a ɓoye aƙida, al-ijtima' kenan. Abinda kake na shi'a ka za ka ɓoye shi, ba za ka bayyana ba, za ka zo cikin mutane ka ce kai musulmi ne, ka zo cikin Ahlus sunna ka ce kai musulmi ne. Yana daga cikin aƙidar su ijma', ɓoyewa. Sannan daga cikin aƙidar Shi'a Arrafida akwai algaibatu. Algaibatu shi ne abin da suke ce masa idan ɗaya daga cikin malaman suka ɗaya ya mutu, to ba mutuwa ya za a turo a samu ruhinsa a sake sa wani ya ci gaba. In wannan ya mutu za a sake samu algaiba kenan lokacin da ɗaya daga cikin malaman ba sa. Sannan daga cikin aƙida a Rafida, aƙidar su akwai a taƙiyya, munafunci. Munafunci duk ɗan shi'a baya bayyana aƙidarsa ƙarara, za ka same shi yana da munafunci. Zai zo ya bayyana yana tare da kai, zai ɗauki shekaru yana makirci ga addininka da abin da yake na aƙidarka, zai ta bibiyar ka, zai ta bibiyar ka, zai ta bibiyar ka har sai ya shiga jikinka. Daga nan kuma sai ya fara bayyana maka aƙidarsa mummuna. Sannan daga cikin aƙida ta Arrafida, munanan ɗabi'unsu da munanan aƙidunsu, dama an ce magana shi'a ake da munanan aƙidunta. To daga cikin munanan aƙidar Rafida shi ne wujubul mut'a wa jawazu a isti'aratil farji wal wa bin nisa.
Wal iyaz billah. Daga cikin aƙidansu shine wajibcin mutu'a, auren mutu'a. Aka ce auren mutu'a, wanda ake nufi da auren mutu'a shine an nikahu ila ajali, aure zuwa wani lokaci. Duk auren da za a sa masa ajali ya zama mutu'a. A ce a zan aure ki mace kwana 5 ko sati 1 ko shekara 1 ko shekara 2, to wannan mutu'a ne. Aƙidarsu, in dai za ka shiga wannan aƙida ta Shi'a, wajibi ne sai ka yi mutu'a, auren mutu'a. Ka auri mace sati 1, ka auri mace sati 2, ka auri mace sati ko wata 1. Wannan yana daga cikin munanan aƙidarsu. Sannan kuma yana daga cikin munanan aƙidunsu aran mace. Wannan zai iya ba da aran matarsa ga wannan, wannan ma ya ba da aran matarsa ga wannan. Sannan kuma daga cikin munanan aƙidunsu shine luwaɗi. Mutum ya nemi matarsa ta baya, ko da matarsa ce zai nemi ta baya. Wani yana daga cikin munanan aƙidunsu cewa dole idan ka shiga Shi'a wajibi ne sai ka yi mutu'a, wajibi ne sai ka ba da aron matarka. Idan za ka yi aure sai ka ba malamin Shi'a, ka ya kai ka fara kai masa, ya sa ma albarka ko ya sa ma biya. An gane ko? Ko ya sa ma biya? An gane ko? Zai sa ma shari ko tsiya. In banda Yahudanci da hauka, ko dabbobi ba sa wannan abu. A ce kana a aron mace a musulun dai da hankali da nutsuwa bai kamata a yi wannan ba. Sannan daga cikin aƙidun Shi'a shine girmama kaburbura waliyansu, musamman wanda aka binne, suna girmama wannan kaburburan nasu, suna bauta, su je su yanke yanke da sauransu a wannan waje. Daga cikin aƙidar Shi'a, munana aƙidunsu musamman Rafida da ake magana, shine akwai al-istihabu biliyaha, shine kamar yadda aka zo watan da ake fitowa a sa baƙaƙen kaya a bi tituna a yi ta zage-zage da la'ance-la'ance. Ya ku al'umma, ya kamata ku fahimci illar wannan Shi'a fa shine sauran sahabbai ba su yarda da su ba, in ba yan tsirari ba. Sai da na Abubakar la'anta su suke a cikin sallar su, akwai wurdi na la'anta sai da na Abubakar da Umar da sauran sahabbai gaba ɗaya da Mu'awiya, in ba sai da na Husaini ba, da Talha da sauran a wannan sahabbai wanda suke yan tsirari, suna ganin duk kafirai ne, gumaka ne, mushrikai da wani billah a wajen su. Don haka ya ku al'umma, ya kamata ku gane illolin waɗannan mutane, kamar yadda suke fitowa idan aka zo za ga sun sa baƙaƙen kaya, ana wai nuna cewa an zalunci sai na Husaini, suna ta zage-zage da la'ance-la'ance da faɗin abubuwa wanda suke mai marasa kyau. Abin da zan ba mu a nan shine Allah maɗaukin sarki ya ce sabon na radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Wannan shahada ce daga Allah. Kai kuma ka zo ka ce a'a mutanen banza ne. To shi da wa za ka ba ta Allah ko ta Allah da kansa ya saukar da ayoyi masu yawan gaske. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabau fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kana yazigu qulub fariqin minhum thumma taba 'alayhim liyatubu. Saboda haka Allah ya gafarta musu, ba ka da ta cewa. Allah ya ce idan ma sun yi kuskuren Allah ya fi musu. To menene ana menene naka a ciki? Za ka zo ka la'ance su in dai ba wata makida da yahudanci ba a cikin zuciya. Allah ya ce na yarda da su. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Allah ya ce da sannan Allah zai kawo wasu mutane masu tausaya junansu ne, sannan kuma masu tsanantawa ne ga kafirai. Waɗannan sahabbai sun wuce tunanin ɗan adam. Duk wanda ya soki sahabbai kamar ya soki manzo Allah ne kai tsaye sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura daga gare su, sannan kuma ya ba su aure. Mu ɗauki sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya auri me wace ce? Nana Aisha radiyallahu anha, Ummul mu'minina. An tambayi manzo Allah a cikin mata wace wa ya fi so, ya ce sayyidatina Aisha. Amma za kuma ya ce wa babanta as-Siddiqa bintu Siddiqa, sayyidatina Aisha, sayyidatina Aisha. Lokacin da aka samu ifki da Allah maɗaukin sarki aka samu wannan masu ifki suka yi zargin Nana Aisha da wannan fasikanci, Tun daga sama Allah maɗaukakin sarki ya saukar da aya guda 19 ko a cikin suratul Nur, inda Allah yake cewa innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun 'azim لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان har zuwa inda Allah yake cewa al-khabisatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Idan haka na Aisha, Sayyidina Abubakar ya aura masa na Aisha radiyallahu anha. Sannan Sayyidina Usman bin Affan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura masa mata guda biyu, Zainab da Ruqayya. Bayan wannan ta rasu ya sake aura masa. Shi yasa ake ce masa mai zunnuren, ma'abocin haske guda biyu. Ya auri mai ma ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu. Sannan Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya aura Nana Fatima radiyallahu anha, ta haihuwa Sayyidina Hassan da Husaini da sauransu da sauran yadda suka haifa, wanda su ne shugabannin matasan aljanna, wanda Sayyidina Ali a tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Ali suka haifi wannan Sayyidina Hassan da Husaini. Sai wa wannan su ne daga cikin aƙidun Shi'a. Sannan daga cikin munanan aƙidun Shi'a shine za mu fahimci inkaruhum lis-sunna, suna inkarin sunna, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai zo na sunna to za su inkarin sa, ba su yarda da wannan ba. Sannan daga cikin munanan aƙidun su shine zagin sahabbai, zagin sahabbai. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Na rantse da wanda rai na yake hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin zai ciyar da dutsen Uhud a matsayin dinari, ka ɗauka ka ce sadaka ce. Sahabi guda ɗaya ɗauki kwano ɗaya ko rabin kwano ɗaya na alkama ya bayar, ba za ka kai darajarsa ba. Saboda darajar me abin ma'ana fili take, saboda girman da Allah maɗaukin sarki ya ba wa sahabbai. Sannan daga cikin munana aƙidun Shi'a shine nakiruhum li ahli sunna, suna ƙin ahli sunna, ba sa auren ahli sunna, suna yaƙi da su, suna faɗa da su a koyaushe. Wannan shi ne a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi Shi'a a Rafida. Shi'a ta biyu akwai Azaidiya, wacce take a Yaman. Halinsu shi ne ya saba da halin wannan Rafida ɗin. Su sun yi kuskure ne wajen fifita Sayyidina Abubakar da Umar. Sun ce wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan. Daga cikin Shi'a ta uku, nau'in Shi'a na uku shine al-ma'ula, su ne mafi illar Shi'a. Domin su da suka ce a mala'ika Jibril ya yi kuskure wajen risala ko kuma ya ha'inci. Allah maɗaukin sarki ya turo shi ya ba da saƙo ga Sayyidina Ali, sai ya ha'inci, sai ya je ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyaz billah. Wannan yana da cikin mafi munin Shi'a. Sannan akwai Asaba'iyya, waɗanda suka ce shi kuma Sayyidina Ali ba Allah ne. Asaba'iyya kenan, shi Asaba'iyya suka ce Sayyidina Ali Allah ne, suke bauta masa. A wannan lokaci Sayyidina Ali da kansa ya kama su, ya haƙa rami ya ƙona su a cikin wannan rami saboda illa wannan abubuwan nasu. Daga cikin Shi'a ala akwai wacce ake ce masa Nasraniya.
Su kuma sun kasance mutanen al'asar kenan, wanda ya zamto jama'a ce a Suriya. Su ma suna bayyana wannan munanan aƙidun nasu. Daga cikin munanan aƙidun shi akwai Ismailiyya, wacce ake ce mata Shi'a Ismailiyya. Sannan abin da ya kamata mu fahimta shine a Shi'a ɗin nan Yahudanci ce. Duk abin da za su kawo muku suna ƙoƙarin su rushe addinin musulunci. Kamar yadda muka faɗa a baya, suna da taƙiyya, munafunci. Ɗan Shi'a ba zai taɓa bayyana maka shi ɗan Shi'a ba, saboda littattafansu ma koyi saki ba a bayyana su. Sai idan ka yi zurfi a cikin wannan Shi'a ɗin za a fara bayyana maka da kaza da kaza da kaza da kaza. Sannan daga cikin illar waɗannan mutane shine a ba'an bin kula fa rashin, kamar yadda muka faɗa, suna suka, sun ƙi jinin kula fa rashin sai na Abubakar da Umar da Usman, su ne mafi girman mabiya a kansu. Duk wanda yake baya son sayyidina Abubakar da Umar da Usman, wannan fa baya cikin musulunci. Saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rashin lafiya ta ajali, da kansa ya tabbatar da sahabbai cewa kalifancin sayyidina Abubakar. Lokacin da aka zo aka samu manzo Allah ya ma'aikin Allah, lokacin sallah ya halatta, ya ce muru Abubakar da yusalli bin nas, umarci sayyidina Abubakar ya mutane sallah. Aka sake cewa lokacin sallah Hussein ya ce umarci sayyidina Abubakar ya mutane sallah. Su da kansu sun san falalar sayyidina Abubakar akan me? Akan sauran sahabbai. Sannan sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya ba da gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin maza wanda suke manya. Manzon Allah yake cewa na zo na kawo musulunci kun karyata ni, sayyidina Abubakar ya ce na yi gaskiya. Na zo na ce ku karɓi musulunci kun ki karɓa, sayyidina Abubakar ya karɓa. Na zo lokacin da nake buƙata taimako, sayyidina Abubakar ya taimake ni da dukiyarsa da ransa da ƙarfinsa har lokacin da za a yi hijira. Izo ma fil gari ko da Allah yake cewa lokacin da suke cikin kogo da nan guda biyu, sani ne a sani ne izo ma fil gari ya kuli sabi la tahzan inna Allaha ma'ana, ko fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatul lahi hiya al-ulya. Ko yaushe sai na Abubakar yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan ya bar duniya. Idan ka je ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Abubakar da Umar. To duk wanda ya ce zai raba sayyidina Abubakar da Umar da manzon Allah, to ya ɗauki hanyar halaka, ya ɗauki hanyar da zai zanto ya taɓi ya lalace. Kuma ku ba ku wani abu na ɗaya, duk wanda yake cikin Shi'a, musamman wanda yake zagin sahabbai, ku duba ku gani, baya taɓa yin arziki, rayuwarsa ba ta albarka, za a gan shi kullum a firgice, ba kwanciyar hankali, sannan ƙarshensa baya kyau, mutuwarsa a wulaƙance yake mutuwa. Saboda me? Ya taɓa bayan Allah. Wannan sunna ce ta Allah. Allah yake cewa man adani waliyan faqad azantu bil harb. Wanda yi ya fito na fito da wali na masoyi na, su waye mafi girman waliyan Allah? Sahabbai. Bayan annabawan Allah an yi itlaqin cewa duk duniya ba wanda ya kai sahabbai daraja bayan manzon Allah. Wanda suke manyan waliyai su ne sahabbai. To duk wanda ya ce zai yi faɗa da sahabbai, kamar ya yi fito na fito da Allah ne, ya riƙe makami zai yaƙi da Allah. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi. To saboda haka daga cikin illolin wannan Shi'a din shine kamar yadda muka faɗa, a zagin wannan sahabbai da sukar su da kuma faɗin munanan abubuwa a kansu. Sannan daga cikin haɗarin Shi'a wanda za mu fahimta shine akwai ya taƙaddamuna an ashaba jami'an kufar wal billah. Suna faɗan cewa dukkanin sahabbai su a wajen su kafirai ne, wal billah. Dukkanin sahabbai a wajen su kafirai ne, sai yan tsira. Suna zagin Muawiya, suna zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, in dai ba Sayyidina Ali. Wannan wani irin shirme ne da hauka, ko ba hauka ba ne? Babban hauka ba ko? Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane na ne, abokai na ne, na aure musu, ma'ana sun aure da gari ne, kai kuma ka zo ka ce mutanen banza ne. Wa kake suka? Wa kake zaki? Wato manzo Allah yana zaune da mutane wanda bai san aqida su ke, bai san kafirai ba ne kenan, sai ku ka sani. Wanda a cikin suratul Tauba Allah madaukakin sarki ya siffanta masa Sifofi na munafikai ana ta cewa wa minhum wa minhum wa minhum wa minhum, da an sifanta su. To idan da sahabbai da yazu billah suna ciki, ai za a bayyana musu. To amma daga baya ka zo ka ce sahabbai ba mutane kirki ba ne. Duk wanda ya rushe sahabbai, ya zagi sahabbai, ya rushe addinin musulunci. Domin addini daga wajen su muka samu, su suka yi dakon tun daga Qur'ani, kitabul wahayi, wanda suke rubuta wahayi daga wajen su ne. Tun da farko ana rubuta wahayi a cikin duwatsu da fatu da sauran abubuwa. Da ƙarshe aka ce to a zo a haɗa Qur'ani waje ɗaya. Lokacin da aka yaƙi Yamama ko aka kashe sahabbai mahaddata da yawa, to sai suka ce muna jin tsoro mahaddatan Qur'ani za su karanci, Qur'ani zai iya tafiya saboda mutuwa wannan bayan Allah. Aka ce to a zo a zauna a gaya za a tattara Alƙur'ani waje ɗaya a musu hafi guda ɗaya. Da ƙarshe har zuwa lokacin sai na Usman aka samu a Rasulul Usmani ko wanda muke karantawa gashi. Wannan ba aiki ba ne, ba kai ba suka ba addini ba, wanda ana cewa tsakanin Makka da Madina za su fito cikin zafi da sanyi, a ƙasa za su taka, suna kare manzon Allah ko da za su rasa ransu, suna yi wa addinin musulunci ko da za su halaka, in dai manzon Allah zai rayu sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da ya kamata mu fahimta girman sahabbai domin mu ƙara jin girman su, sannan suna tare da juna, suna ƙaunar juna, ba sa la'antar juna, ma'ana ba sa gaba da juna. Idan muka koma can asali, shi Sayyidina Ali kansa da suke cewa nasu ne, to ya sa suna wanda yake ya sa suna, akwai ɗansa da ake kiransa Abubakar, yana da ɗa Umar, yana da ɗa Ɗalha da sauransu. Idan akwai ƙiyayya zai sa wannan suna? Shi ne tambayar da ake mu. Idan akwai ƙiyayya zai, me yake sa a sa suna? Saboda misali yanzu mahaifin mutum ko kakan iya sa sunan mahaifinka ko sunan mahaifiyarka saboda mai ƙauna da tunawa da shi da wannan mahaifiyar ta, sai ya sa sunan mahaifina ko sunan mahaifiyata dan in dinga tuna, kuma ƙauna ta sa na sa. Zan sa sunan maƙina? Kun ga ba zai yi ba ko? To ashe su ma wakata ne kenan ishiya ko ba su da hankali. Saboda me? A cikin aƙidar su akwai dabbanci da hauka da rashin tunani da rashin bizanci. Saboda me? In dai kana da hankali wanda yake ingantacce, za ka san cewa sabon nan mutane ne wanda suke masu daraja. Daga cikin Shi'a a illarsu shine za mu fahimci cewa akwai jahilci, suna da jahilci, ba su san abubuwa wanda yake na addini hakikanin sani ba, saboda me? Ba a karantar da su addini. Duk Shi'a da take a cikin Kano da sauran garuruwa, za ka malamin sai dai ya zauna ya ta surutan, ya ta ba su labaruka, ba zai janyo aya ba, ba zai janyo hadisi ba, saboda bai san shi ba. An samu wani ya kunno kai a baya ko an danne shi, wanda shi ma ya fito da irin wannan aƙida ta su ko ya fito yana suka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yake talla? Talla shi aiki, shi aiki talla. Saboda mai aƙidan da suke shi a duk irin su ne a tattara a cikin wannan abubuwan da ya zo da su. Ya zo mai saboda Kano gari ne na masoyan manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, dama haka ya kamata. Duk wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bari a taɓa manzon Allah ya shiru ba. Ko zamanin sarauta, dole mu fito mu kare manzon Allah ko da sahabbai, wajibi ne akan mu. In dai har muna musulunci na gaskiya, dole mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kare musulunci, mu kare sahabbai. Rashin imani ne a fito a taɓa sahabi kai shiru, ba za ka ji damuwa ba a ranka. Ka yi iya bakin ƙoƙarin ka yadda za ka kare, ka yi raddi akan wanda ya taɓa sahabi. Dukkanin sahabbai kulluhum udul, dukkanin su adalai ne, ba wani wanda za a ce ya yi ridda ko kafiri da kuma makamancin wannan. Yayin da ka sami wata shakka ko wani abu a cikin zuciyarka na nuna cewa sahabi wani kafiri ne ko ya yi illa ko ya kaza, to wani akwai munafunci a tare da kai, akwai rashin imani, akwai kafirci a tare da kai. Saboda mai cikin Alƙur'ani gaba ɗaya tattare yake da yabo ga sahabbai radiyallahu anhum wa radu an. Sannan daga cikin munanan aƙidun Shi'a da ya kamata mu fahimta shine ittifaqu usulul masadir al-qadima, shine koyi asalin littattafansu na asali. Ana koyi littattafansu na asali, ba a bayyana su. An gane ko?
Asalin tafansu da ake karantar da shi'a ne su kansu wannan wanda zai fito ya sako baki, zai fito ya ce ni ɗan shi'a ne, kaza ne, kuma tsorata ne, makaryata ne. Ba a karantar da su asalin shi'a ɗin. Mu a nan Kano ba mu ga irin shi'a da ake fito a yanki jiki ba, ko kun taɓa gani wanda ya fito ya yanke hannunsa, ko a fito ya wanda ya fito da wuƙa ya yanki jikinsa? Matsorata ne, ko ba shi'a suke ta hakika ba. Su fito su yanka jikinsu ma, ko in dai har hakikanin wannan shi'a ɗin suke. To kaga ashe ba su san hakikanin asalin aƙidar ba, wasu suna bi ne a cikin jahilci. Ya kamata shi yasa muka shirya irin waɗannan wayar da kan mutane, a nuna musu cewa fa ga irin aƙidun da suke cikin waɗannan munanan aƙidun na shi'a. Shine suna ƙoƙarin su raba ku da addinin, su raba ku da Allah, su raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Abin da suke kawo yana yakar addinin musulunci. Allah ya ce ku yi dama, manzon Allah ya ce ku yi dama, sun ce ku yi hagu, an ce ku yi gabas, sun ce ku yi yamma. Sun yi hannun riga da addinin musulunci. Wannan shi ne daga cikin munanan aƙida ta shi'a. Sannan kuma abin da ya kamata mu sake fahimta na wannan munanan aƙidun shi'a shine a alwakuna. Akwai shi'a da muke magana a baya wacce suke nuna cewa a wannan risala da aka turo ha'incin ta aka yi, ba sai na ba manzo Allah sai ya kamata a turo ba. Sun shiga cikin riga Allah kenan, ko sun shiga cikin ilimin Allah, har ka ce wai a saƙon da Allah ya turo na wahayi ba manzo Allah aka turo ba, kuma har Allah din yana kai wani hankali zai ɗauka? Hankali zai taɓa ɗauka a ce wai an turo mala'ika, Allah yana kallo, ba shi aka turo ba, kuma Allah ya yi ha'inci, shi mala'ika ya je kai saƙon zuwa sai da manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam, sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon ya kai wa Sayyidina Ali, sai ya canja risala ya kai ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana tattare da cewa akwai jahilci a tare da su. Idan muka koma tarihi, asalin lokacin da me aka turo mala'ika Jibril ya yi masa wahayi, lokacin da manzo Allah ya kusanto shekara 40 daga rayuwarsa, ko idan ba ku manta ba, lokacin da yake tafiya kogon Hira yana bauta, ya dan samu uzuri daga wajen matarsa sai da na Khadija, ko sai da Khadija. Idan ya tafi kogon Hira sai ya kusan wata guda da ɗan guzurin da ya tafi shi yana bautar Allah, har sai lokacin da Allah maɗaukin sarki ya turo mala'ika Jibrilu da wahayi, ya zo ya ce masa me? Ikra. Manzo Allah ya ce ma ana buƙari, ni ba mai karatu ba ne. Malamai suka ce to me yasa aka sanya manzo Allah ya zanto al'ummi, baya rubutu baya karatu? Saboda sukar da irin waɗannan mutanen za su da manzo Allah yana rubutu ko yana karatu, za a ce Qur'anin ma shi ya rubuta. Wa ma kunta tatlu min qabli min kitabi wala taqutu bi yaminik ko idan lartabu. Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rubuta wani littafi kafin wannan Qur'anin ba, haka bayan sama. To saboda haka sai aka kare manzon Allah ya zama al'ummi, baya rubutu baya karatu, sai dai ya samu an saukar da aya ce wane Zaid bin Thabit da sauran sahabbai, ko shi ne shugaban wanda suke fita wahayi, ku sanya wannan aya a cikin sura kaza, ku sanya wannan aya a cikin aya kaza, wannan aya a cikin sura kaza, sura daga sura kaza sai bayan sura kaza. To saboda haka ya ce in kira ma ana da kare, sai manzo Allah mala'ika Jibril ya kama shi ya danke shi ko har sai da ya kai tsananin wahala, sannan ya sake shi, ya ce yi karatu, ya ce ni ba da karatu ba ne, sake kama shi danke shi har sai da ya kai matsayin wahala. Daga nan sai ya karanta masa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda biyar. Daga nan aka tabbatar da manzon Allah annabta sako, aka tabbatar da cewa manzon Allah annabin Allah ne. Sannan Allah yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim, ko bayan an ce nun wal qalam wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka ajran ghayra wa innaka la ala khuluqin azim, ko wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce yasin wal qur'anil Hakim innaka lamina al mursalin. Wannan ba ta mutuwa daga Allah ba. Yasin wal qur'anil Hakim, bayan Allah ya yi rantsuwa da qur'ani wanda yake mai hikima, sai ce innaka laminal mursalin. Ga nunin tauki, ga lamul qasam, ko innaka laminal mursalin, tabbas wallahi kana daga cikin annabawa. Allah da kansa ya tabbatar da manzon Allah annabtarsa. Saboda haka aka ci gaba da mai wahayi Bayan an saukan masa da Ikira ayoyi guda biyar ɗin nan, daga nan ya dawo gida cikin yanayi na firgici, yanayin da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Nana Khadija ta same shi har zazzaɓi ya rufe shi, ya ce zan nemi zan nemi, ma'ana ki lallaɓe ki lallaɓe, saboda zazzaɓi ya rufe shi. Ya ga mala'ika a sifarsa ta asalin sifarsa, ko aka ce yana da kuke guda nawa? 600 ko? Mukamkai guda 600, guda ɗaya da ya sauko da shi sai ya rufe duniya gaba. To ya gan shi a irin wannan sifar, in kai ne ba za ka iya ɗaukar wannan ba. Saboda haka ya firgita, ya tsorata. Na Khadija ta farka mai da hankali, ta ce lallai Allah ba zai wulaƙanta su kai, saboda kana sadar da zumunci, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Saboda haka aka ci gaba da saukar wa manzo Allah wahayi ɗaya bayan ɗaya domin a tabbatar da wannan wahayin a cikin zukatan sahabbai domin ya tabbata a gare su. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu fahimta shine Sayyidina Hassan, kamar yadda yan Shi'a suna zagin Sayyidina Muawiya ko ba sa ƙaunarsa, ko wani yan uwa da suka taɓa tattauna da wani ɗan Sokoto yake cewa ai Sayyidina Muawiya ce kai sayyidina a wajenka, amma ni ba sayyidina ne a wajena. Yana ganin suna zagin Muawiya. Yana daga cikin ibtila'in da Allah ya jarabci Sayyidina Muawiya, ya samu a irin wannan suka, yana ɗaya daga cikin sabon da suka samu suka mai tsanani a kansu shi Muawiya bin Abi Sufyan. Ba sa ƙaunarsa, suna zaginsa, suna cewa kafiri ne, gunki ne, makamancin wannan. Saboda haka Muawiya radiyallahu anhu ya kasance yana ziyartar Sayyidina Hassan, shi ma suna ziyartar juna har ya ba su kyauta su karɓa. To idan babu ƙauna da Sayyidina Hassan ɗin da Hussein, ko kuma kun zo kun ce ku maƙiyan Muawiya ne, ga wanda kuke cewa kuke tuciya a haukanku cewa Sayyidina Hussein ne kaɗai na ba ku ambatan Hassan, ba ku ambatan Muawiya, ba ku ambatan sauran Ahlul Bait, ala aqil aliya ko duk ba wasu da su, Husaini kawai. Kaga ashe ya kamata a ce mu ya kamata mu ahli suna mu ne wanda muke son sahabbai. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ko Sayyidina Abubakar namu ne, Sayyidina Umar namu ne, Usman namu ne, Usman Sayyidina Ali namu ne, haka Talha, haka Muawiya, haka dukkanin sahabbai muna ƙaunar su, muna girmama su, ba za mu faɗi komai akan su ba sai alkhairi. Haka ya kamata. To a taƙaice ana nuna mun lokaci yayi. A shawara da zan ba ku shine a cikin minti 2, musamman matasan mu, yadda daga matasan taro a wannan masallaci mai albarka, na yi farin ciki ƙwarai da irin ganin wannan taruwa da aka yi, kuma ya nuna cewa lallai malaman da suke gudanar da karantarwa da da'awa a wannan masallaci suna ƙoƙari. So domin akwai shekarun da na taɓa zuwa, shekara 3 ne ko baya, da aka wata sauka ba ta wannan shekarar ta wuce ba, na abin ya burge ni ƙwarai saboda ɓangarorin da na gani ana karatu, akwai ɓangaren yara da mata da matasa har da matan aure. Wanda shekara ma aka tada ya shekara 60 ta yi saukan Qur'ani, wanda ta zo da me ba ta iya ko baki ba ta iya, saboda jajircewa da malaman da suke na wannan masallaci. Muna masa addu'a Allah ya taimaka musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma abin da muke shawartar matasa a nan shine a dage da karatu, a dage da karatu, kada a zauna ba a zuwa karatu. Dan kaɗan shi ba za a jefo maka da rikita ka, saboda ba ka zuwa majalisi na karatu. Inda muke taruwa ɗin nan, mu dinga zuwa ɗaukar littattafai, mu dinga zuwa karatu wajen malamai. Wannan shi zai ba mu kariya, zai kare mu daga dukkanin shigohi masu shigohi da sharrin makiya da sharrin Yahudawa da sharrin yan Shi'a. Domin me abin da ya faru, idan ba ku manta ba, watanni na baya da Abdul Jabbar ya zo ya shigo da wasu aƙidu da wasu hadisai da yake musu fassara, mummunan fassara wanda ba taɓa samun fassara da aka musu. Mutum wanda yake nagari, mutumin da yake mai imani, mutumin da za a kira shi a matsayin malami a duniya, an yarda da shi a matsayin malami, bai yi irin wannan fassara bai ba. Fassara ta tasha, fassara wacce take ta son zuciya da hauka da rashin ilimi da son zuciya. To irin wannan abubuwa abin da nake so in faɗakar da ku shine idan ba ka zuwa makaranta, ba ka karatu, ana kawo abu za a dungure maka, a zo a dinga faɗan lambobin ƙarya, hadisi mai namba miliyan kaza, hadisi mai namba kaza, wanda in ka duba babu shi, ƙarya ne. Ko firgita jahili kenan.
Ake cewa ko za a firgita ka a ce ka je hadisi mai namba kaza, hadisi mai namba kaza na ƙarya ko a ƙirƙiro, kuma asalin abin da ake cirowa daga cikin maganganun Yahudawa ne, kafirai wanda suke yaƙi da addinin musulunci. To ya kamata matasa mu dage da karatu, majalisin karatu, mu ci gaba da karatu a koyaushe, malaman mu riƙe su, mu ci gaba da bibiyar su, sannan mu sa ikhlasi wajen wannan neman ilimin namu. Daga ƙarshe nake addu'a, Allah burkin sarki, Allah ka dace da mu. Wannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu da abubuwa na shari'a, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga fitintunin zamani, sharrin Shi'a da Yahudawa da sauran mutane wanda suke ƙoƙarin da makida a zuciyarsu su fatar da musulmai da sauran al'umma. Allah ka kare mu daga sharrin su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka dace da mu. Allah burkin sarki ka taimake mu, wanda suka mutu Allah ka kansu, Allah ka musu rahama. Ina muku fatan alkhairi, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake dawo da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, a mun sha roman ilimi ko a daga bakin Malam Mustapha Jirayyan Abu Mus'ab, Allah ya saka da alkhairi. A muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da ikhlasi. A zan kirawo malam duba da yanayin lokaci ba tare da na yi wani jawabi ba dangane da abin da malam ya faɗa ba, tun da ba haƙƙina ba ne. A akwai mai yin ta'aliki, shi ne Malam Nafi'u Usman Musa, wanda shi zai zo ya zauna a kujerar malam yanzu insha Allah. Idan Malam Nafi ya shirya, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka ji kuma duba da lokaci, Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi, ya yi gabatar da lacca mai matuƙar amfani game da maudu'in da ya shafi Shi'a da kuma aƙidunta. Tabbas ya yi magana akan abu da ya shafi ita kanta Shi'a, mecece ita, saboda kafin a faɗi wani abu akan mutum, to ya kamata a san waye shi. To don haka ya yi tarifin mecece Shi'a a karan kanta. Sannan abu na biyu, ya yi magana game da me nasha'a, abin da ake nufi cewa ne yaushe Shi'a ta faru, wanda lokaci aka samu Shi'a, daga wani lokaci aka samu Shi'a. Malam ya yi magana a kai kuma ya yi dogon magana a kai wanda ba shi da buƙatar maimaitawa. Sannan abu na uku shine wanda shine maudu'in da ya kamata sosai a riƙa kalla, shine aƙidu. An ce munanan aƙidunta. Me yasa aka yi laƙabi da wannan munanan aƙidu? Munanan aƙidu, me yasa? Abin da yasa, ba mutum ne ya zo da kansa kawai ya ƙirƙiri kalmar ya faɗa ba. A matsayinmu na musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicci ɗan adam, Allah bai halicci mutum da aljan ba face sai dan su bauta masa. Ya za ku bauta wa Allah? Ba da taki ba, ana yin sa ne da ilimi. Ilimi kuma dole sai ka samu nagartaccen wanda zai baka shi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu haka kurin ya mu ba, kowa ya zaɓa wa kansa mafita. Sai Allah ya turo manzo. Manzon da ya turo, ko da kafirai sun tabbatar da amanarsa da gaskiyarsa da adalcinsa, sun tabbatar da haka, tare da cewa ba sa san shi, amma kuma sun tabbatar da gaskiyarsa. Manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya zaɓi wasu mutane. Allah ya zaɓa masa mutane waɗanda za su zama to su ne tare da shi, su ne abokansa, su ne wanda za su yi mu'amala tare da shi, su ne wanda za a yi auratayya a junansu. Mala ya yi magana akan abu da ya shafi auratayya tsakanin manzon Allah da sahabban manzon Allah. To wasu daga cikin sahabbai, sahabban manzon Allah sun aura wa manzon Allah ‘ya'yansu, wani kuma manzon Allah ya aura wasu daga cikin sahabbai ‘ya'yansa. Don haka shi ma wannan mun ji maudu'insa. Abin da zan yi magana a kai shine abin da ya shafi na abin da zan yi magana shine abin da ya shafi wasu daga cikin aƙidu na Shi'a. Ɗaya daga cikinsu akwai magana da malami auren mutu'a. Wannan yana ɗaya daga cikin munanan aƙidun Shi'a. Ɗaya daga cikin malamansu da yake magana yana ganin cewa ma shi annan idan mutum zai iya kana da mace sai ka ɗauke ta sai ka ce na ba wa wani matata, shi ma sai ya ɗau matarsa sai ya ce ya baka. Haka yake. Kuma suna cewa babu laifi mace, abin da ake turawa ma suna halatta fyaɗe. Turawa da suke da munanar aƙida suka ce yin fyaɗe haramun ne, amma ne su 'yan Shi'a sun halatta fyaɗe. Don haka idan turawa sun tashi za su yaƙi wasu mutane, kenan su ya kamata su fara yaƙa. In gaskiya ne abin da suke yaƙi da suke yi gaskiya ne, to su ya kamata, saboda su sun halatta shi. Ba wai ya kamata ba, a'a, suna gani ɗaya ne daga cikin addinin da suke, ɗaya ne daga cikin aƙidunsu. To idan kenan turawa da gaske suke suna yaƙi da wannan haƙƙin ɗan adam ake karewa, to wannan abu ya kamata a yi. Su wa ya kamata a yaƙa? Ba mutanen gari ba, wanda suka imani suka tabbatar da wannan aƙidar ita ce, to su ya kamata a yaƙa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, sun yarda cewa mace ba sai ka nemi izininta ba lokacin da mutum ya ga damar ya mutu'a, ba ta da buƙatar wai ta ce sai ka nemi izininta. Wannan haka ne. Suna ɗaya daga cikin munanan aƙidun Shi'a shi ne zagin sahabbai. Dukkan ɗan Shi'ar da ya ce baya zagin sahabbai taƙiya yake, kuma taƙiya ɗaya ce daga cikin mai aƙidunsu. Idan an ce aƙida, taƙiya shi ne kamar malam ya yi magana akan cewa shi ne munafurci. Tabbas shi ne munafurci. Menene munafurci? Shi ne ka ɓoye sharri ka bayyana alkhairi. Su suna cewa ba sa yin kaza, ba sa zagin sahabbai, ba sa kaza in suka shigo cikin mutane. Amma idan suka keɓance a junansu, wannan ita ce aƙidarsu, kuma ba sa so a riƙa karantawa a cikin littattafansu, kuma su suka rubuta, amma ba sa so a faɗa. Idan suka shigo cikin mutanen da ba Shi'a ba, ba za su yadda a karanta ba, ba za su yadda a faɗa ba, ba za su yadda a yi komai. Shi ya sa malam ma ta kyautu sun yi mata fassara da cewa shi ne munafurci. Annifaq shi ne munafurci. Ka koya abin da yake sharri, ka bayyana abin da yake alkhairi. Wannan ne daga cikin aƙidun Shi'a. Abu na uku shi ne zagin sahabbai. Zagin sahabbai shi ne kamar wani rukuni daga cikin rukunin addinin da suke gudanarwa. Wallahi tallahi Shi'a tana zagin sahabban manzon Allah, tana zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, Sayyidina Ali suke girmamawa. Suna zagin Hassan. Hassan ɗin nan uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, amma kuma sun ware wani suna son wani ba sa son wani. Dukkaninsu ‘ya'yan Fatima ne.
Kuma jikokin manzan Allah ne. Amma kuma Shi'a sun ware ɗan uwa, sun raba ɗan uwa da ɗan uwansa, sun raba Hassan da Husaini, da haka cewa manzan Allah ba yana son su, har ma da kike musu cikin cewa ne za su zama to ɗaya cikin tsarin aljanna. Me yasa haka? Wannan ɗaya ne daga cikin kaidin su, kuma ɗaya daga ciki suna rusa aƙida gaba ɗayan ta Ahlus sunna. Suna cewa ba za su karɓi ma ne duk abin da suka zo da shi ba za su karɓa ba. Me yasa ba za su karɓa ba? Saboda me? Ai me ba a karɓar abu daga gurin mutum sai ka yarda da shi. To dukkan su ba su yarda da sabon manzon Allah ba. To tunda ba su yarda da sabon manzon Allah ba, dan haka sabon da suka zo da shi ma bai kamata a karɓa ba, saboda shi me ba su yarda da sabon manzon Allah ba. Wannan shi ne. Kuma daman ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da za a rusa addinin Allah shi ne ka ce baka yarda da malaman musulunci ba, wanda duniyar musulmai ta yarda da su, duniyar musulunci ta yarda da su, sai ka zo ka ce baka yarda da su ba. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, idan ka rusa malaman nan, za ka fara rusa mai tabi'ai, mai tabi'in, asbab tabi'in, har ka kai kan sahabbai. Ka rusa sahabban manzon Allah. Qur'anin nan su suka tattare alƙur'anin nan, suka haddace shi a kirawansu, suka rubuta shi, kuma ka zo ka zage su, ka ce ba ka yarda da su ba kaza ba, to ka rusa su. Za a kai lokacin da za ka ce ba ka yarda da Qur'anin ba, tunda ba ka yarda da sunnar Manzon Allah ba, to za ka ga lokacin da ba ka yarda da alƙur'ani. Idan ka ce ba ka yarda da alƙur'ani ba, kamar kana rusa annabtar manzon Allah ne, saboda manzon Allah nan an turo shi da alƙur'ani. Allah ya faɗa ya kuma maimaita akan cewa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar da alƙur'anin nan, alƙur'anin nan an saukar mar, kai ka zo ka ce ba a saukar mar ba. Me kenan? Wannan kamar kana tubgawa ne kana warwarewa. To idan ku mutum ya ce ba manzon Allah, to sai ba matakai ne daki daki, tsari ne ba wai guda ɗaya ba, mataki ne. Idan ka rusa wannan, ka rusa wannan, ka rusa wannan, yanzu a cikin gurin nan wannan bangon da za a rusa shi, idan ginin nan zai tsaya amma zai rauni. Idan aka rusa nan ba lalle ya tsaya ba, idan rikito ta haka, to idan aka rusa nan, to dama automatic dole zai rushe. To haka abin yake, za a wayi gari an rusa nan kaɗan, an yi wajen ƙofa, an yi wannan ƙofa, da ƙarshe sai ka wayi gari gaba ɗaya abin da aka gina na shari'a gaba ɗaya an ce babu shi. Ɗaya daga cikin mai munanan aƙidun shi'a kenan. To sai ka rasa cewa idan sun ce duk haka mun yadda sun zagi sahabbai, sun ce Ƙur'anin nan bai cika ba, kamar wani Ƙur'ani ne aka kawo, Ƙur'anin nan ma akwai mahadi yana nan muntazar, ana nan ana jiransa. Har yanzu idan ka duba littattafansu za ka ga sun sa shekarar haihuwarsa amma ba su sa shekarar mutuwarsa ba. Haka suke sawa, saboda ai su ba su yi itikadi, har yanzu suna cewa bai mutu ba. Kuma waye mahadi? Har yanzu ana tambaya wane ne mahadi a gurinsu. Sannan kuma tunda sun ce bai mutu ba, ina yake? Akwai wani gari da ya rage kenan. Annabi Isa, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ne Annabi Isa yana nan. Mun yi imani da haka, mun yadda tabbas Annabi Isa yana nan. Saboda me? Allah ya ce bar rafa'ahu Allah ilayhi. Allah ya ɗauke shi ya sama da shi, kuma sannan zai dawo da shi. Mun yi imani saboda mu shari'a ce aka ce mana haka, to mun yadda. To don haka yanzu a gaya mana akwai kawo mu, idan aka ce Annabi Isa yana nan, za mu ce eh, me dalilin mu? Za mu karanta maka aya. Idan ka ce Mahadi yana nan, wane ne Mahadi? Ka fara gaya mana shi. Sannan bayan ka gaya mana shi, sai ka sake karanto mana kai ma in kana da wani Qur'anin naka sai ka karanta mana shi. In kana da Qur'ani ka karanta, in kana da wata sunna tabbatacciya ka karanta, mu za mu buɗa mu karanta ma Alƙur'ani gashi.
Ka yarda da shi? Eh, to ba shi. Kai ma ka kawo mana naka. To za ka wayi gari cewa dai magana ce ake yi ba hujja. Haka kuma za a ta tafiya, kuma za a tike lokacin da idan da za a zo a tambaye su duk abin da yanzu kun zo kun rusa komai, dan Allah ku gina mana. Mu yanzu mun yarda cewa duk abin da kuka rusa mun yarda ya rusu, to ku zo ku gina mana sabo naku wanda zai dace da fitar ɗan adam. Mun yarda duk abin da kuka rusa ya rusu, to amma ne ai ba za ka zo ka rusa mun gida ba, ba ka shirya gina mun ba. In ka rusa gida sai ka gina wanda ya fi shi. Ka rusa mun gida, idan ka zo ka ce zan rushe ma gidan nan, sai in ce me za ka gina? Ba a tsakin shi kama ganye. In ka ce za ka rushe gida, sai ka ce to shi kenan, na da za ka rushe gida, amma me za ka gina? Ko kuma so kake yi ka rusa mun gida ka riƙa kwana a kan titi? Ba zai yiwu ba. Idan ka rusa mun na yadda, amma kan ka rusa sai ka ga me za ka yi. Ga mutum da yake da hankali kenan. Amma idan wani ya ce kai ga wata mota dandanan take rusa gida, bari ba rusa gidan nan tukuna sai mu shawarar bai za mu yi ba. A ba zai yiwu ba. Ba sai ka rusa mun za ka zo kai shawara ne za ka yi mun ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai ka bari mu tsara cewa gidan nan nawa ya fara rushewa, ya fara kaza. Idan na rusa maka zan gina maka gida mai kyau, mai tsada, mai lafiya, wanda ya fi naka sosai. Sai ce shi kenan. An ce in mutum zai baka riga to kalli ta wuyansa. Shin wannan ɗin da yake cewa zai rusa gida zai iya gina mun? Amma kai ma ganganci. In ba haka ba to za a zo da ƙarshe a samu matsala, ya rusa ma bai iya gina ma ba. Kar ka zamanto mai rusau din da ba za ka iya gina ba. Duk lokacin da ka ce a musulunci, a matsayin mu na musulmi, duk ka ce abu kaza ba daidai ba ne, to ka kawo mutum ne. Wannan kuma sunnar Allah ce. Duk lokacin da Allah ce kar ku yi kaza, to zai kawo muku makwabinsa wanda ya fi shi. Allah ya ce kada ku yi zina, sai ta muku aure. Allah ya ce kar ku yi ce ba, sai ka muku kasuwanci da riba. Allah ya ce kar ku yi kaza, ya ce kar ku aure ƴaƴan mai iyayenku da kuma ƙannanku da yayyanku da kaza, sai ya ce to ku auri duk wacce ba haka ba, duk wanda ba su ba an baka ma dama ka je. Kar ka ce wai lalle sai ƴan gidan wani auren zumunci lalle za a yi ba. A'a, an baka dama ka fita daga ƙasar kuma ka je ka auro wata. Sai aka ba musulunci yake, haka musulunci yake. Ya kamata jan hankalin musulmi gaba ɗaya, dukkaninmu ɗaliban ilimi ne, dukkaninmu ɗaliban ilimi ne. Abin da yake babba shi ne mai zuwa makaranta ka ɗau ilimi, tataccen ilimi. Shi yasa a lokacin da ake karantarwa har yanzu a cikin garin nan, cikin garin nan, kamar gashi nan akwai makarantun soro da yawa, makarantun soro lungu da sako. Kusan in magana ake ta ilimi, in aka shigo cikin kokowar garin nan, ga su madamana, ga su kaza, duk an san cewa ilimi ne, gida ne na ilimi. To mutum ba za a zo a karanta maka komai ba, sai a ce sai an fara karanta ma ta'alimi. Za ka yi ilimi, to mai ma ilimin, ya ake ilimin, gurin wa za a ɗau ilimin, wanda ladabi ya kamata lokacin da zan ɗau ilimi na da shi. Sai a fara koya ma, sai ka san ilimin da ya za a yi ilimin, sannan sai a fara koya ma ilimin. Ba ilimin za a fara koya ma ba. In aka fara koya ma sai ka zama to baka san mutuncin ilimin ba, ana ta baka ilimin amma kana kai. Kuma ɗaya daga cikin manufar da ya sa Imamu Zarnuji ya rubuta littafin kenan. Haka ya ce, ice me ya ga mutane da yawa suna ta fafutuka wajen neman ilimi, su je nan, su je nan, su yi kaza, su yi kaza, amma an yi, an yi, ilimin ya ƙi taruwa, ilimin ya ƙi. To sai suka ta ce to wannan abun me ya rasa?
Hanyar neman ilimin suka kaucewa. To dole ne ya kamata shi ma a lura da wannan. Matasa a zauna a ilimi. Ilimi shine maganin komai. Jahilci baya maganin komai, baya maganin komai, amma ilimi yana maganin komai. Shi yasa ma ɗaya daga cikin a'immatul arba'a yake cewa an shafi yake maka wata magana, ya ce ɗan adam yana buƙatar ilimi sama da yadda yake buƙatar numfashin da yake yi, kuma yana buƙatar ilimi sama da ruwan da yake sha, sama da abincin da zai ci. Me yasa? Yake cewa saboda abincin da zaka ci kana da buƙatar sa ne a rana sau ɗaya, sau biyu, sau uku. In ka ci sau uku za ishe ka, amma ilimi kowanne irin motsi za ka kana buƙatar sa. Shi yasa Abdurrahman al-Akhdari yake faɗa wata magana a cikin littafinsa shahararrai kuma bakan damiya a ɓangaren fiqhul malik, yake cewa ne wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la hatta ya'lama hukm Allah fi. Wannan ka'ida ce wallahi ita kadai ta isa a rubuta mujalladin littattafai. Ba wanda wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan kalmomi da ya kamata kowanne lokaci mutum ya ga karanta. Don haka ilimi, ilimi, matasa a zauna a ilimi, karatu shi ne. Kar ka bi huɗu, ka tsaya ka yi karatu, zai maganin duk waɗannan abubuwa. Saboda yanzu wannan furu'a ne, in ka ce ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, ƙarfe kaza, za ka wahala kanka, amma a baka ka'ida wacce za ka gina a kanta. Da haka assalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. A duba ne da lokaci, a mana afuwa, mun wuce lokacin sallah ko dama ita muhadara ta gaji haka. A ƙarshe zan kira Malam Abdullahi Ahmad ya zo ya jawabin godiya kuma ya rufe taro da addu'a. A sai kuma gobe insha Allah za a gabatar da muhadara ta gaba a Rijiyar Zaki ga wanda Allah ya bashi ikon halarta, a masallacin Umar bin Khattab da ke Rijiyar Zaki kusa da gidan mai unguwa. Malam Abdullahi, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, manya-manyan malamai masu girma, yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala godiya da ya tattara mu a wannan rana mai albarka, da ya kuma azurta mu da waɗannan shehannan malamai wanda suka faɗakar da mu akan wannan mummuna aƙida ta Shi'a. Muna fata duk abin da muka ji daga gurin wannan malamai, Allah ya ba mu ikon amfani da su. Kuma kamar yadda suka ba da shawara, ilimi ɗin nan shine babban abin da zai kuɓutar da mu a cikin wannan rayuwa, saboda malamai suna nan sun yi yawa ko ina, wanda ya kamata ya yi, wanda ya isa yi karatu da wanda bai isa ba, kowa zai fito ya ta tallata irin aƙidunsa. Saboda haka wajibi ne mu tsaya mu tabbatar da cewa wani ilimi muke da shi, a gurin wa ma za mu je mu nemi ilimin. Domin in dai mutum ya kauce daga wato ainihin turba ta daidai, to gaskiya ya shiga matsala. Saboda haka lalle matasa mu tsaya mu dage mu ga cewa mun san menene ainihin addinin mu ya tanada, yaya za mu yi sallah, yaya za mu yi alwala, ya za mu yi tsarki, abubuwa da yawa, ya za mu yi azumi, menene farillai, menene sunnoni, mustahabbai da sauransu. Kada mu zanto waɗanda ake cewa kamar aitan nasa, ka zo kana yin sallah, kana yin azhar, la'asar, magriba, amma duk sanda aka tsaye da kai, me yasa kake yi baka sani ba, yaya ake yin alwala baka iya ba. To sai ka ga ka ɗauki tsawon lokaci kana ta ɓata wa kanka lokaci, kana yin abin da ba daidai yake ba. Saboda haka makarantu malamai Allah ya azurta mu da su, gashi nan kamar yadda malam ya faɗa, logo da sako ya rage mana nan mu karkaɗa littattafan mu je mu tsuguna mu koyi ilimi a wurinsu. Idan ba haka ba, Lallai za mu ta yin abubuwan da yake ba daidai ba ne ba. Saboda haka ina fata Allah Ubangiji ya ƙarfafa mana gwiwa, Allah ya ba mu ikon ainihin dagewa da jajircewa wajen neman ilimi na addinin musulunci, yadda za mu kasance mun rabauta a wannan rayuwar ta duniya da lahira. Wannan malami Allah ya saka masa alkhairi, wanda ya zo wannan guri Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Da haka muka kawo ƙarshen wannan muhadara mai albarka. Ana addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.